A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, barkanku da sake haɗuwa da mu a wannan rana mai albarka wacce muke kawo muku sirrika na asararu. A ‘yan uwa, yau insha Allahu za mu kawo muku sirri na sunayen Allah, Asma'ullahil Husna. Sunayen Allah 101. To amma za mu dinga kawo muku wannan sirrika ne da kaɗan da kaɗan har ya kasance an kawo su gaba ɗayansu insha Allahu. Wannan sirri ne na Allahu, Allahu. Sirri ne babba kuma suna ne na sunan Allah, babban sunan Allah wanda yake da adadi 66. Wannan suna ana yin abubuwa da shi, sirrika na ban mamaki da shi. Farko dai a ɓangaren rashin lafiya akan rubuta shi 66, Allahu Allahu 66 ana rubutawa ana sha ɓangaren rashin lafiya. Kullum a rubuta Allahu Allahu har sau 66 a sha tsawon kwana 7. To duk irin cutar da take damun mutum, in Allah ya yarda za a samu waraka, za a sami buɗi sosai. Sannan ɓangare na abin da ya shafi neman ɗaukaka, akwai wuridinsa da ake yi na Allahu Allahu. Ana yin wannan wuridi ne ƙafa 120,024,000. Ka haɗa wannan aiki a sati 2 ko a sati 1, duk yadda dai za ka iya in ka yi, to in Allah ya yarda za ka samu ɗaukaka. Amma ka yi yanka, ka yi sadaka, za ka samu ɗaukaka insha Allahu ta ban mamaki. Sai ka samu kuɗin da baka taɓa riƙewa ba a rayuwarka. Wannan sirri ne ingantacce, a jarraba shi, za a sami biyan buƙata insha Allahu 100%. Sannan kuma ga masu neman, masu son tsintuwar kuɗi, akan yin wannan wuridi Allahu ƙafa 6,666 a cikin ɗaki mai duhu. To in aka yi wannan wuridi da safe sai a fita, insha Allahu za a tsinci kuɗi insha Allahu. Amma ana yin sadaka ƙosai mai zafi. Ana yin wannan aiki ne tsawon kwana 3. Yau ka yi, gobe ka yi, jibi ma ka yi. To insha Allahu za a samu biyan buƙata. Jama'a, sai mun sake haɗuwa a cikin sirri na sunayen Allah. Idan wannan shine farko na zuwan ku channel ɗinmu, ku danna subscribe sannan alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu sanda muka ɗora. Jama'a, assalamu alaikum.